Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Sanin da arzikin saduwa da ku a wata tattaunawa ta musamman wacce za mu yi ta tsawon mintuna 15 kan abin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulki da sojojin ƙasar suka yi ƙarƙashin jagorancin shi Abdurrahman Tchiani, wanda suka kifar da gwamnati, halattacciyar gwamnati ta farar hula ƙarƙashin jagorancin Muhammad Bazoum, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wanda akalla wannan gwamnati ta haramtacciyar gwamnatin sojoji ta kai kimanin kusan watanni kimanin kusan guda uku ko huɗu ko makamanta haka da akan karagar mulki. Kuma za mu tattauna ne kan wasu muhimman al'amura wanda suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma a ɗakin watsa shirye na tare da abokin aiki Malam Abubakar Haya. Malam Abubakar, barka da shigowa.
Assalamu alaikum, barka da aiki.
Sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan gabatar da wannan shirin. To Abubakar, kusan tun daga bayan lokacin da aka sami juyin mulki na sojoji a jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin shi Janar Tchiani, wanda suka kifar da halittacciyar gwamnati ta shugaba Bazoum Muhammad, kusan za mu iya cewa abubuwa sun ta faruwa a ƙasar, musamman ma dai fusata da 'yan ƙasar ake ganin sun yi sakamakon, musamman a birnin Yamai, sakamakon abubuwa da rashin abubuwan more rayuwa wanda yake addabar ƙasar. Ba ɗauki batu na farko a Malam Abubakar, kusan muka kalli cewa a halin yanzu za a yi cewa tsadar rayuwa ta yi kamari a ita jamhuriyar Nijar. Misali, da kafin juyin mulkin nan ana sai da buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 25 a kan sefa 15,000 da santi ko makamantan wannan, ko jika 12, jika 12 da rabi. A yanzu haka, kafin a ranar 26 ga watan 7 shekara 2023 da aka yi juyin mulki, yanzu kuma ta kai kusan jika 16 har da wani abu a shinkafa mai nauyin kilogiram 25. Ga kuma ƙarancin abincin da kuma ƙarancin abubuwa na more rayuwa na yau da kullum da ake ta fama da shi a ƙasar Nijar. Ya kalli wannan wahala da juyin mulkin ya jawo, dama kusan ana ganin cewa duk lokacin da aka samu gwamnati ba halittacciya ba, dole ire-iren wannan abubuwan su dinga faruwa.
Ta jama'a, assalamu alaikum karo na biyu. Abinda zan fara da shi shine menene ya haifar da shi kansa ma juyin mulki din a jamhuriyar Nijar, wadda kusan yawanci abinda muka sani al'ada, in ka ga ƙasa an yi juyin mulki, sojoji sun kifar da gwamnatin farar hula, to za ka samu yawanci bai rasa nasaba da irin halin da ƙasar, ko in ce a mafi yawancin 'yan ƙasar suka fada na matsin rayuwa da taɓarɓarewan harkokin tsaro da kuma tsadar rayuwa ta yawa har ta kai ga mutane ba sa iya ma watakila cin abinci yadda ya kamata ko sau uku a rana kamar yadda yake al'adance. Idan muka duba wannan gaba ɗaya a jamhuriyar Nijar a wancan lokaci, kamar yadda ka faɗa da wannan alƙaluma, kafin kifar da ita gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, kusan za mu iya cewa lallai abubuwan da ɗan sauƙi idan ka kwatanta da wasu ƙasashe wadda suke ma makwabtakan ita jamhuriyar Nijar ɗin kanta. To kaga kenan za mu iya cewa halin da aka faɗa yanzu, ya duk da cewa da suka kifar da gwamnatin sun samu goyon bayan mafi yawan mutanen ƙasar, domin har ma zanga-zanga aka yi domin goyon bayan abin da sojojin suka yi, amma kuma yanzu ga abin da yake fitowa. Wannan yana nuna cewa idan fa har ba a yi kyakkyawan tsari da tunani ba, halin da ake ciki wanda zai sa mutane su canza ko kuma su shiga wani halin na daban, har ya kai ga aka yanke hukuncin yin juyin mulki ɗin nan, to za a iya faɗawa halin da na sani, kamar yadda rahotanni suka nuna mana cewa ga halin da mutanen Nijar suke ciki, wadda tabbas wannan ba za ka iya cire shi a matsayin da na sanin da al'ummar ƙasan ke yi na goyon bayan haramtacciyar gwamnati ta Janar Tchiani ba. Me yasa? Saboda abubuwan da suke da ma daɗin suna iya samun su cikin sauƙi ya zama wahala. Yanzu ka ɗauki ko da takunkuman nan da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar, su kaɗai sun isa a ce jamhuriyar Nijar ta faɗa cikin ukuba wanda watakila za su yi da na sanin abin da sojoji suka yi a ƙasar. Bar ma maganan sauran ƙasashen ƙetare wadda suke da alaƙa da jamhuriyar Nijar ta fuskoki daban-daban, kasuwanci, tsaro, zaman lafiya da tsaron abubuwa, don da duka sun tattara sun bar ƙasar, an bar ta da halinta, sun shiga wani yanayi.
Kuɗaɗe ba sa shiga, wanda har hakan ya haifar da mutane sun fara tunanin anya gwamnatin za ta iya ɗaurewa kuwa. To wannan kaga zai iya zama hannun
Tunda wani abu kusa, Malam Abubakar, da ake gani da za a iya cewa da sai dai ka shiga shago ka sai abin da kake so. To amma yanzu an fara ganin queue ma na dogayen layuka wurin al'umma suna na unguwa da wajen neman abubuwan na more rayuwa, wanda kuma da babu.
shaguna ma na unguwa Wannan fa ga wanda ma suke da ɗan ragowar abun hannunsu da za su iya neman wannan kenan. Ina wanda suke hannu baka hannu ƙwarya, wanda sai sun fita sun nemo suke samu su ci. Kaga ma ba a maganan su, ko da ma layin neman siyan ma ba ma su da abin da za su siya din da shi, sai dai su tsaya su watakila abin da wani ya samu ya samu musu. Kaga rayuwa ta zama abin da ta zama. To wannan wani abu ne gaskiyar magana wadda za mu iya cewa in har ya ci gaba, ba mu san dai me zai faru ba, amma lallai su kam a yanayin halin da ake ciki a yanzu ya nuna cewa wannan juyin mulkin bai zo musu daidai da yanda tsarin mulkin ƙasar ke tafiya da kuma jin daɗin.
To wani abu kusan, Malam Abubakar, da shi kansa za mu iya cewa al'umma su ba su saba da shi a Nijar da sakamakon juyin mulkin za aka shiga shine a yanzu aka na batun cewa ba kai da kuɗin ka ma ba ka isa ka je ka cire wasu adadin kuɗi masu yawa daga asusun bankin ka ba. Kusan abin da kawai zaka iya cewa bai huce ka cire jika 50 ko daga asusun bankin ka ba. Wani shine abin da ake mafi ƙarancin abin da mafi yawan abin da aka yadda 'yan ƙasa su cire, wanda kuma a baya da za ka yi za ka cire kowane kuɗi kake so, duk adadin kuɗin ke da shi a banki za ka iya cira. Sannan kuma yanzu haka mutane da dama sun fara kwana a bakin bankuna domin samu su shiga, sakamakon layi ya zo kansu zuwa su cire wannan kuɗaɗen. Da kuɗin ka, Malam Bakar, yanzu ka koma mai bara ko ka zama mai wahala. Za a iya cewa daɗi aka samu ko aka san sa a wannan juyin mulkin?
To ai wannan kam ya fassara kansa ne ma, saboda baya ga wannan ma in ƙara maka shine su kansu bankuna ya ba su da kuɗin, saboda in ka lura suna aiki ne na 'yan takaitattun awowi, domin wani lokaci zuwa ƙarfe 10 ma sun tashi daga aiki, saboda babu ayyukan, babu kuɗin. Kaga duk jiran da mutum zai yi sai dai kawai ya fakaici wa'annan awowin da ake aiki biyu uku kawai, in ma ba a yi ba, in an yi ma ka samu, ma baka samu ba, sai kuma gobe. To wannan kaga wani abu ne wadda za mu iya cewa ya zama ya yi kamanceceniya da wani tsari da tarayyar Najeriya ta kawo na sauya fasalin naira, wanda ya haifar da matsaloli da ƙarancin takardun kuɗi a hannun mutane har ta kai ga
mutane. Kaga wani da yake demokuraɗiyya aka yi kira kira kotu.
Aka gaske an amince an janye kuma an ci gaba da
harkoki. Ma'ana kaga dai amfanin demokuraɗiyya.
Kwarai da gaske. To wannan ƙalubale ne ba ga ita jamhuriyar Nijar kaɗai ba, har ma da sauran ƙasashen da irin su Mali da Burkina da sauran wadda suka yi juyin mulki din a Afirka ta Yamma. Idan har aka ci gaba da wannan gwamnati haramtacciya ta Janar Tchiani, gaskiyar magana yanzu aka fara, domin ECOWAS bata ma yi niyan ma maganan janye wa'annan takunkuman ba, duk da irin buƙatar hakan da ita gwamnatin sojin ta yi, saboda ta ƙi ta ba da ƙofa ma a zauna a tattauna yadda za a iya miƙa a mulki din. Wannan ya sa ita ƙungiyar ECOWAS ta ita ma ta hau kujerar naƙi wajen cire takunkumai. Wannan kaga ɓangaren su kuɗaɗe da waye, akwai maganan wutar lantarki.
Ga batun za mu zo wannan batun, mu kalli batun kusan tun 2 ga watan Oktoba kusan za mu iya cewa aka ajiye a koma makaranta, mai yara su koma makaranta a jamhuriyar Nijar. Yadda kusan kuɗin makarantar na ma'ana tushen fee da ake biya ya kai kusan jikka 50 da sauransu, wanda kuma ma'aikatar ilimi ta ƙasar ma yanzu tana kukan cewa waɗannan kuɗaɗe ma idan ma ko da an samu an biya ma ba za ta iya biyan malaman da suke kora a makarantar ba, wanda da kaga sukan samu taimako daga wasu ƙasashe, wasu kan ɗauki nauyin wasu abubuwa. Yanzu kaga kuɗin makarantar da ɗalibai su biya ma ba zai iya biyan kuɗin malaman ba. Ya za ka karatu zai kasance nan gaba a jamhuriyar Nijar? Don wannan shine gaban mu ta ƙarshe da za mu tattauna, ga lokacin ya to.
To in ka ɗauki maganan ɓangaren kuɗi ma kenan, ai shi kansa tsaro kansa bai zai bari ilimin ya inganta ba, saboda ai sai da zaman lafiya da tsaro kafin nan a samu a biya kuɗin aje a zauna a yi karatu, a samu conducive environment ta turawa a zauna a yi karatu. To ka babu kuɗaɗen, iyayen da suke neman layin ɗan kwabban da za su sayi abinci da za su ciyar da 'ya'yansu da 'yan uwansu shine za su ciro su zo su biya gwamnati tuition fee a koma makaranta, ko kuma ɗaiɗaikun matsalolin tsaro wadda suka ci gaba da kunno kai a jamhuriyar Nijar, duk da cewa sojoji su suke mulki din, su ne zai bari a koma makaranta. Kaga ta nan shi ma kanshi ilimin kusan.
Kusan za mu iya cewa Allah ji kansa saboda halin da ake ciki din. Baya ga wannan, duk yanzu tunanin kowa a ƙasar zai dawo maganan ya za a yi a ci abinci. Duk wani abu da ka sani za a bar shi. Idan kuma hakan ta ci gaba, abincin zai zo ya yi kaɗan. Idan ya yi kaɗan, bore zai faru. Boren da aka yi wa tsohuwar gwamnatin da aka kifar ta
Ma'ana lokacin da aka dinga murna, ashe ba san shigo shigo ba.
Yawwa, za ta juye ta zama bore wa ita gwamnatin da aka yi wa dandazon barka da zuwa lokacin da ta karɓi mulki, idan har abubuwan nan suka ci gaba. Kuma akwai alaman abubuwan za su ci gaba, domin duk wata ƙasa a yanzu ba abin da muke samu labari shine sojojin da duk suke ƙasar nan da bikin Kirsimeti duka za su fice, za su bar ƙasan saboda an yanke duk wata hulɗa ba. Bayan ficewan sojojin Faransa da sauran sojojin da ma duk ƙasashen duniya da suka san suna jamhuriyar Nijar za su fice, ya zama wannan. Idan har ya zama baka ɗofana da wani ba a tsaron, ta yaya za ka yi ka samu kyakkyawan tsaron da za ka tsare ƙasar ka baki ɗaya? Yanzu ko ƙasashen Najeriya da Chadi da Kamaru da sauran ƙasashen da suke yankin tafkin Chadi, ai akwai runduna ta Multinational Joint Task Force da Nijar tana ciki. Idan har aka ce banda Nijar ta tsinke kanta, an yanke wannan alakan saboda wannan gwamnatin, me kake nufi idan wani abu yana faruwa a kan yankin watakila Nijar da Chadi, ga kuma rundunar tana nan, saboda Nijar ta fita wannan haɗakan, ba dama sauran sojojin ƙasashen su Kamaru da Chadi da Najeriya su ce za su yi, saboda wannan alaƙa ta yanke. Me kake tsammanin waɗanda suke rayuwa a kan wannan iyakan za su faɗa, wanda 'yan jamhuriyar Nijar ne? Babu kwata-kwata a lissafi, a tunani da dogon tunani da nazari na lokacin da ya kamata a yi juyin mulkin, ba irin wannan lokacin
za a yi cewa ma juyin mulki ya riga ma zama tsohon yayi. Bai kamata a ce ana batun dimokuraɗiyya, tunda kamar yadda muka faɗa din ne, kaga lokacin dimokuraɗiyya, lokacin Bazoum, za a iya cewa abinci baya wahala inda da kuɗin ka hannunka ba.
Shi da kansa yana fitowa ya
Sannan kuma ka kalla yanzu a ce za ka iya shiga banki ka cire abin da kake so, babu wani ka'ida ko wani abu. Su kansu bankunan suna aiki har lokacin na yi.
kasuwanci kuma
Yanzu ga karatu, a lokacin ana ta yin karatu, yanzu kuma gashi duk wa'annan abubuwa guda uku da muka tattauna, za a iya cewa an samu koma baya. Shin wani darasi ya kamata a kokoya cikin ɗan mintuna 2 ko 3 da ya rage mana, musamman kan wani abubuwa?
Duk da lokacin ya ƙare, darasin a buɗe yake wa ba sai an gwada maka nan da nan da nan ba. Duk wanda yake da tunani da hankali da ilimi da nazari ya san cewa darasin a buɗe yake. Menene? Mu al'ummar jamhuriyar Nijar suna cikin matsi, suna cikin matsi. Wannan kaɗai ya isa ka koyi darasin cewa lalle ya kamata a sake lale. In har dimokuraɗiyyar nan da ake gani kamar an raina ko wani abu ba ta kai ga ta yi wa mutane abin da suke so ba, to a zo a sake tunani a ga ya za a yi. In shugabancin za a canza, a canza shi a cikin dimokuraɗiyyar. Ni a tunani na kenan. A jira ɗan shekarun da kundin tsarin mulki ya bayar wa shugaba ya yi, in ya so sai a zo a sake ƙuri'a a canza, a kawo wanda ake ganin kamar ana kyautata masa zaton zai gyara al'amura domin a samu sauƙi. Amma a ce za a kifar da ita baki ɗaya, a sake sabon zubi bayan tsohon yayi ne shekaru aru-aru irin mulkin mallakan da Turawa suka yi, abun ya dawo, ai ina ga za a sake fadawa cikin wani hali ne na sai dai mu ce Allah ya sauke.
To Malam Abubakar, muna godiya ƙwarai da gaske da ka ba mu lokaci muka tattauna da kai akan wannan shiri na musamman akan halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan tagwayen tashoshi ko wannan gidan talabijin na Progress wacce ta ba da wannan damar don a kawo muku wannan shirin. Na kwakula buƙatar da shi sunana da na shirya shi kuma na gabatar, nake cewa mu tara da ku gobe a daidai wannan lokacin Allah da za ku ji mu ɗauki da yawa ci gaban wannan shirin. Shiri ne na musamman akan halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar. Da fatan za mu ci gaba da more hutu na muna lafiya da kawai al'umma. Assalamu alaikum.